Wannan shi ko musulmi shi ko aikata laihi ne. To don haka sai a diba kahiri wani abu ne yake bi, mi yake bauta ma, Qur'ani yayi magana te ko bai magana te ba, hadisi ya zo da wani bayani game da shi ko bai zo ba. To ta hanyar nan dai ta za a iya bi a fassara mishi. Kuma ana fassara ma kafiri mafalki yana buƙata sai a fassara mai da Alƙur'ani.
Masha Allah. Mai saurare, shirin fassarar mafarki a musulunci ne ke ci gaba da zuwa maka daga nan gidan rediyon Garkuwa, mita 95.5 a bisa zangon FM da ke nan birnin jihar Sokoto. Shiri ne da wani bawan Allah ya ɗauki nauyin a kawo muku, kuma muna kasancewa ne tare da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira, wanda shine ke ci gaba da amsa mana dukkanin ɗaukacin tambayoyin da muke ɗauki da su a daidai wannan lokacin. Malam, bar mu je ga tambayoyin masu saurare. Tambaya ta farko na cewa, salam Garkuwa FM, ne Gazali daga Kebbi State. Kamba, ina da aure, na yi mafarkin babana ya aike ni wani wuri, amma ina fira ne kamar tsuntsu suna ina tashi, kuma mutane suna ta kallona. Kuma malam, na yi mafarkin zan je Makka har da 'yan rakiya. Malam, ka ji tambayar wannan bawan Allah.
Eh, to shi mafalkin tashi sama, su malaman tabir ya sun sa wani ƙaidi cewa in mutum ya tashi sama ana son a lura da mi ya tashi. A su sun fi son a tashi da fika-fikai. Domin shi adda aminci, saboda mutum ya tashi ba tare da wani fika-fikai ba ana jin tsoron faruwar wani abu. Domin sun dogara ga wasu abuyatu da wani sha'iri na jahiliya yake yi, wato Imru'ul Qais. A cikin wasu abuyatu da yayi yana cewa: ala rubba yawmin salihin qad shahidtuhu bi ta'azifa zatu tilli min fawqi dardara. Wala mithla yawmi qudara nazalaltuhu ka anni wa ashabi ala qarni a afara. Yace wai ala rubba yawmin salihin qad shahidtuhu, da yawa da yawa wani yini wanda yake mai daɗi na gare ni, in ji shi Imrul Qais ɗin, shahidtuhu, wanda na halarci wannan yinin. Bi tazifa, da wani ga wani wuri wanda ake kira Tazifa, za tilli, wai wannan wurin ma'abuci tudu ne amma na rairai, min fauki tsartsara, daga wani wuri birbishin wani wuri da ake kira Tsartsara. Ya ce shi kan wannan yinin na ji daɗin shi sosai da ni da jama'ata. Ya ce wala mithla yawmi qudara na zalaltuhu, amma fa ba irin yinin da mun kai a wani wuri da ake ce ma Qudara na ba. Zalaltuhu, wanda wannan yinin mun kasance cikin wannan wuri na Qudara na, ka'anni, kamar cewa ni, in ji shi Imrul Qais ɗin, wa ashabi, da mutane na da nake tare da su, ala qarni a afara, muna bisa ga ƙahon barewa. Wanda a bisa ƙahon barewa bai da natsuwa, yana cikin tashin hankali. Shine sai shi Imrul Qais ya siffanta zaman shi bisa ga ƙahon barewa, tashin hankalin da ya huskanta nan wurin, a to kawan wanda a bisa ƙahon barewa ne. To shi na sai su malaman tabir ru'ya suka ce to abin da annan duk abin da mutum zai tashi sama, to ana son a ga ya tashi da fika-fikai. In baka ga ka tashi da fika-fikai ba, to abin da a fassara wannan yana nuna cewa wani guri ne kake da shi. To amma shi mai wannan mafalkin, mafalki ne yana nuna cewa lalle zai samun ɗaukaka. Domin yin mafalkin ka tashi sama kuma mutane suna kallon ka samun ɗaukaka ne. Kuma yin tattalin tahiya aikin hajji, kuma gashi an yi ban kwana, shi ga ka'ida ta fassara mafalki, in mutum ya mafalkin zuwa aikin hajji yana shirin tahiya aikin hajji, in bai da lafiya zai jin dama, in yana da wata buƙata za ta biya. Kuma ya nuna dai lalle wanga mai mafalkin insha Allahu zai samu ɗaukaka nan gaba kaɗan.
To masha Allahu malam, muna godiya. Tambaya ta gaba na cewa, asalam, ni matar aure ce daga ƙauyen Shuni. Na yi tashi na yi shafa'i da wuturi, na yi roƙon Allah, sai na yi kwana na yi mafarkin saura kaɗan in faɗa cikin rijiya. Malam, ka ji tambayar wannan boyar Allah daga ƙauyen Shuni.
To bata dai faɗa ba. Shi ko da man ga ka'ida ta mafalki, duk abin da zai cuta ma ɗan adam ya mafalkin gashi zai cuta mai amma bai cuta mai ba, to shi kenan Allah ya ƙarshe shi, babu wani abu da zai faruwa gare shi.
To masha Allahu. Tambaya ta gaba na cewa, assalamu alaikum malam, barka da dare. Malam, na yi mafarkin rijiya cike da ruwa har so biyu, kuma ni ɗaliba ce. Kuma ni ɗalibi ne. Malam, ka je tambayar wannan bawan Allah.
To ita rijiya a gane ta cike da ruwa ta danganci wayi mafalkin. In ɗalibi ne yana nuna samun karatu ne gare shi, zai samu karatu mai yawa. In mace mai ciki ce zai yana nuna cewa cikinta ne. Misali, in an ga ruwan sun taso sosai ana iya sa a ko ƙwarya a ɗiba, to ya nuna cewa ba ta nesa ga haihuwa.
In kuma an gane su can nesa dai yana nuna cikin nata yana watannin da yake da su suna da nisa kayan haihuwa, amma in an gane su ga su sun taso sama gaba ɗaya nuna ba a nesa za ta haihu. Hakanan kuma shi malami ya yi mafalkin shi ma ga shi rijiya ta cika da ruwa, to ya nuna ilimin shi ne. Wani lokaci kuma yana nuna malamin shi, shi wannan malamin, domin in ya ga ya sa wasaki yana ɗiba, to wannan rijiyar malamin shi ne, abin da yake ɗobowa ilimi ne yake ɗobowa daga malamin shi.
Na'am, to masha Allah. Tambaya ta gaba na cewa salam Garkuwa FM, ni matar aure ce, ina yawan mafarkin na ina tashi sama tamkar tsuntsuwa. Da Allah me fassarar mafarkin? Kuma malam, ina yawan mafarkin yaro na namiji ƙarami ya faɗa ruwa amma da ƙyar yake fitowa ko kuma a fidda shi. Me fassarar wannan mafarkin nawa?
To ai wannan shi na mun karanta tambayar shi wannan guda ko?
Eh.
To ita ma tana da alaƙa da wancan ɗin.
Na'am.
Shi ka'idodin in dai an tashi da hika-hikai to ya nuna samun ɗaukaka ne, in ko ba haka nan ne ba to yana nuna cewa guri, mutum yana da guri sosai.
Na'am.
Domin wani ya zo ya ce ma Ibn Sirina Imamul Fanni, yana tambaya shi ce na mafalkin ina tashi sama. Sai ya dibe shi ya ce da mi kake tashi? Ya ce a haka dai ni ga ina tashi. Ya ce to kai kana da yawan guri ga rayuwarka. To don haka shi wancan da ta ce ta mafalkin ɗanta ya faɗa ruwa.
Eh, ta ce ta yi mafarkin ya tana yawan mafarkin ya faɗa ruwa da ƙyar yake fitowa ko kuma sai an fidda shi, kamar yadda ta turo wannan saƙon.
To rashin lahiya ce.
Na'am.
Rashin lahiya ce.
To madalla, malam tambaya ta gaba na cewa assalam, ina wa malam fatan alkhairi. Ni ban da aure daga jihar Sokoto, na yi mafarkin an ce zan mutu ranar Juma'a. Ku tashi lafiya. Malam kaji tambayar wannan boyar Allah.
To shi cewa a faɗa mutum cewa ga ranar da zai mutuwa, shi wannan ba yana ɗaukan ma'anar ta kai tsaye ba. Domin ga ƙa'ida ta fassarar mafalki akwai abin da zai zo ga zahiri amma ba yana nuhin zahirin ba, yana nuhin wani ɓoyayyen abu.
Na'am.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin wani mafalki, wani da an ka kashe cikin Ƙurayshawa, an tahi yaƙin Badar an kashe shi ya mutu kahiri. To kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mafalkin shi gashi ya shiga aljanna.
Na'am.
To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa habban shi, ya ce wannan da ya ne mafalkin gashi an kashe shi Badar ya mutu kahiri kuma gashi ya samu aljanna, Annabi ya ce ba shi bane.
Na'am.
Ya ce dan uwa ne Attab ibn Usaidin, wanda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari Makka ga lokacin rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Amma shi Usmanu yana magana cikin wani littafi nashi da shi Attab ibn Usaidi yana huɗuba yana faɗin irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da haraka gwamnatin musulunci, duk an kai aiki kullum Annabi biya shi ke yi, ba a tara ma mutum a ce sai kullum za a biya. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam dinari kullum zai ba shi dinari guda. To ina ganin dinari kilan zai kai kusan naira 7,000 ko abin da ya haka nan.
Na'am. To madalla, malam wannan tambayar na cewa salam, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Bani da aure, ni ta na yi mafarkin wanda nake so, wanda yake so na bana son shi, amma sai na yi mafarkin ya haukace. Na gode malam. Ka je tambayar wannan boyar Allah malam, kuma ta ce ba ta da aure.
Wanda ya mafalkin wani mutum ya haukace, shi hauka cikin mafalki tana da huska biyu.
Na'am.
Huska ta farko, su malaman fassara mafalki sun hi son wanda an ka ga ya haukace kada a ga ya haɗi yana sabbatu kamar wada masu harhaɗiya ko masu harkar jinni suke yi.
Na'am.
An hi son a ga mutum yana haukatai wadda ba ta da wata alaƙa da wancan abin da muka yi magana.
Na'am.
Shi kan in an gane shi haka nan ga wanda addare samun dukiya ce mai yawa.
Na'am.
Ga wanda ya rasu shi kuma samun rahama ne ga Ubangiji, yana nuna cewa wannan ya samu aljanna.
Na'am.
Domin akwai wani mutum ya tambaye ni game da fassara wani mafalki, wani malami ne nan cikin ƙasar ga ya shahara, an san shi sosai.
Na'am.
Kuma malami ne na Allah, sai ya yi mafalkin gashi ya haukace amma kuma yana karatun Ƙur'ani, cikin haukar yana karatun Alƙur'ani.
Na'am.
To shi wannan mutum hankali ne ya tashi sosai, sai yake kira na yana tambaya ta, abin ya ba shi mamaki, ba Allah ga abin da ya gane shi, halin da ya gane shi ciki. Sai nake faɗa mai cewa ai wanga mafalkin mai kyau ne, don yana nuna cewa wannan mutumin da ya mafalkin gashi ya haukace, To insha Allahu ya samu aljanna, Kamar wadda ƙa'ida ta ta'abirin ru'uya take ga wadda malamai suka dogara.
Na'am. Na'am. To masha Allah, masu rare, shirin fassarar mafarki a musulunci ne ke ci gaba da zuwa muku daga nan gidan rediyon Garkuwa mita 95.5 a bisa zangon FM da ke nan birnin jihar Sokoto. Da fatan kuna jin daɗin yadda muke ci gaba da kasancewa da ku a cikin wannan shirin. Za kuma iya turo muna saƙon karta kwana akan 07063606692, 07063606692. Da fatar za a cika ƙa'idodi da sharuɗan da malam ya sharɗanta kafin a turo saƙo, kuma kira ne kawai za a yi. Da fatan za a kyautata rubutu. Malam, bari mu je ga tambayar mu ta gaba da ke cewa, assalam, da fatan an wani lafiya. Suna na Fatima daga Tudun Wada. Ni matar aure ce, ina mafarkin an ɗaura min aure da wani namiji, ba kuma ina kuma mafarkin ina makishiyata duka kuma ina kuka. A tashi lafiya. Malam, kaji tambayar wannan boyar Allah.
To shi mafalkin mata mai aure a koma ɗarma mata wani aure samun farin ciki ne zuwa gare ta.
Na'am.
Shi kuma mafalkin tana bugun wani, to wata mata tana bugun wata mata ko?
Na'am, eh.
E, to shi bugu cikin fasarar mafalki yana ɗaukar huskoki da yawa. Wani yana iya zama alheri ne za ka yi ma shi wannan wanda kaka bugu, wani lokaci kuma nasiha ce za ka yi mishi. To ita kuma wagga da ta yi mafalkin tana bugun kishiyarta ya nuna za ta yi ma kishiyarta nasiha game da wani abu da take aikatawa ko kuma wata matsala da take faruwa, insha Allah.
To madalla. Malam, tambayar mu ta gaba cewa take, salam malam, barka da yini. Na yi mafarkin ina cin nama kuma ina kamun kifi, daga wata boyar Allah Gwadabawa. Malam, ka ji wannan tambayar.
To duk waɗanga kuɗi ne za ta samu. Shi kamun kifi samun kuɗi ne, adadin kifi in ya kai kwara huɗu ko abin da ya haka nan kuɗi ne. Shi kuma cin nama shi ma kan shi kuɗi ne za ta samu. Soyayyen nama haka in mutum ya ci ɗanye kawai abba ason a ci, don malaman tabiyar ru'ya sun kasu gida biyu, wasu sun ce rashin lahiya ce, wasu sun ce ko ɗanyen ne an ka ci dai, to in dai har an ci shi to kuɗi ne za a samu.
To madalla. Malam, wannan tambayar cewa take, salam, ina yawa malam barka da zuwa daga Sokoto. Malam, in mun yi jarabawa ta ƙare makaranta, tunda muka yi ta kusan kullum sai na yi mafarkin result ya fito mun ci, sai na farka sai na ga ashe mafarki nake. Malam, ka ji wannan tambayar.
To in Allah so zai ci jarabawan nan.
Na'am.
Saboda shi ko da yaushe shi mutum wanda yake musulmi na in yayi mafalki mai kyau ya nuna wannan mafalkin daga Ubangiji ne, kamar wanda hadisi ya faɗi.
Na'am.
Wanda zai bata ma mutum da shi ko shedan ne ka sa ka yi shi don ranka ya ɓaci. Don haka shi in Allah ya dan an hidda result ɗin zai ga ya ci jarabawa.
To madalla, fasarar mafarki ke zuwa muku daga nan gidan rediyon Garkuwa mita 95.5 bisa zangon FM da ke nan birnin Sokoto. Shiri ne da wani bawan Allah ya ɗauki nauyin a kawo muku. Muna kasancewa ne tare da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira, wanda shine ke ci gaba da amsa mana dukkanin ɗaukacin tambayan da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Kar ku manta dai za ku iya turo mana saƙon karta kwana akan 070636066.